A gida ɗaya, babi na 26. Bismillahir Rahmanir Rahim. Shi kansa yayi mamakin yadda ya fita hayyacinsa haka. Fatansa Allah ya sa bai ji mata rauni ba, saboda ya tara buƙatuwa, sai yau ya samu damar sauke ta. Wani wasai yake jin jikinsa. Tunawa yayi yau wane month muke, kuma on nawa ne, saboda farin cikin da ya samu a wannan rana ba zai misaltu ba. Ga idonsa ya buɗe, ga Khadijansa da ya mallaka. Uwa uba a gabansa Hajiya ta bawa Khadija kulawa sosai. Yaya, muryar Khadija ta katse mishi tunaninsa. Da sauri ya nufi toilet ɗin. A tsaye ya same ta ta ɗaura tawul a jikinta. Kanta ƙasa, ta dafa bango. Mai Khadi, lafiya ne? Kuka ta fashe da shi tana cewa, ni ba zan iya tafiya ba yaya. Gabansa ya faɗi, amma bai nuna ba. Ya ce, bara mu je ki kwanta, da safe ki sake gasa jikin naki ko? Shiru kawai ta yi. Cak ya ɗauke ta ya nufi kan bed da ita, yana mata sannu cike da tausayawa. Kayan bacci nata ya saka mata, ya gyara mata kwanciyarta kafin ya kwanta gefenta. Ya kashe fitilar da ke kan gefen gadon nasu. Addu'a ya sake musu, yana ta faɗa mata zazzafan kalaman soyayya har baccin wahala ya yi gaba da ita. Washe gari da misalin ƙarfe 6 na safe, Yaya Mahmud ya farka. Kallon Khadija da ke kwance akan faffaɗan ƙirjinsa yayi. Ta yi lamo, da alama tana jin daɗin wannan baccin nata. Agogon da ke liƙe jikin bango ya kalla. A fili ya ce, ya salam, mun makara kenan. Cikin dabara ya janye ta daga jikinsa, ya gyara mata kwanciyarta. Saboda ya lura baccin ya mata daɗi, ya wuce toilet kawai. Bayan ya idar da sallar asuba, ya nufi kan bed ɗin. A hankali ya saka tattausan tafin hannunsa yana shafa fuskarta da hura mata iskar bakinsa a saman idanuwanta. Hannunta ta saka ta doki hannunsa tana turo baki. Tsil kuma bacci take yi. Yana murmushi ya ce, sorry my Khadi, har 6 ta wuce, mun makara. Buɗe idanuwanta ta yi fes akan fuskarsa. Harara ta galla mishi, shi kuma ya sakar mata wani kalar smile da ya tsaya mata a rai. A hankali ya ce, my honey, kin tashi lafiya? Har yanzu kaina bisa wuya ina bada haƙuri. Kanta a ƙasa ta ce, ni fa yaya, baka min laifin komai ba. Kuma ina kwana? Yana kama hannunta ya saka a nasa, ya ce, lafiya ƙalau Khadina. Yanzu wane hukunci za a min na laifina? Tunda na yi sanadin da kika yi kuka ko? Shagwaɓe fuskarta ta yi. Hakan ya sa ya yi saurin cewa, na daina to, tunda ba kya so. Amma gaskiya ki canzan suna, na soke yayan nan. In kuma kin haihu, sai ki ce daɗin wane ko abban wance. Ya faɗa yana kashe mata ido guda. Da sauri ta kawar da kanta, cikin suɓutar baki ta ce, sai ka ce wata mai ciki. Fuskar sai aza a kan tata yana cewa, ai jiya na miki shi, ko kin zata wasa nake yi ne? Wata kunya ce ta kama ta sosai, tura kansa ta yi, ta yunƙura da nufin za ta tashi. Ƙara sake komawa ta yi ta kwanta. Cike da damuwa yake dubar ta, kafin ya ce, my Khadi, ba za ki iya tashi ba? Kanta kawai ta ɗaga mishi. Da taimakonsa ta yi wanka da sallah daga zaune. Gaba ɗaya hankalinsa ya tashi da ya ga ba ta iya tafiya da zaman kirki. Kayanta na jiya ya maida mata. Shi kuma ya saka jallabiya ya dube ta ya ce, my Khadi, ba ni 10 minutes na dawo kin ji? Kanta kawai ta ɗaga mishi ya fice. Gaba ɗaya ya ma rasa ta ina zai fara. Sashen su Hajiya ya wuce. Tana kicin ita da Asabe mai aiki sun gama haɗa breakfast. Amsa gaisuwar shi ta yi tana kallon sa saboda ta lura bakinsa da magana. Mahmud, lafiya wai? Dama Hajiya, dan Allah ki yi haƙuri, wallahi wallahi dama ko zaki duba ita ne. Ban gane me kake nufi ba. In zaka min bayani ka yi min, sai wani kwana-kwana kake yi. Da alamar rashin gaskiya a tare da kai. Kansa a ƙasa ya ce, Khadija dama me? Ta faɗa tana bin sa da kallo. Fatanta Allah ya sa ba haike mai ma 'yar mutane yayi ba, ya mata wata illar. Hakan da ta lura yana ta rawar kai ya sa ta ce wa Khadija kar ta bi shi. Cikin fargaba ya ce, dama Khadija ce ba ta jin daɗi, tana ɗakina. Subhanallah, yanzu duk da na ce wa yarinyar nan kar ta bi ka in ka zo tafiya da ita, kai marar kunya shine ka zo ka tafi da ita ko? Da ita ko? Ko tarewa ba ku yi ba, ka haike mata. Ka yi daidai, ai tashi ka bani guri. Duk laifin antinku ne, na san bata hana ta bin ka ba.
Cike da jin kunya da dana sanin haikewa Khadija ya kama shi. Dalilin sa dama na faɗa wa Hajiya saboda ta taimaka wa Khadija. Tashi yayi ya wuce ɗakin sa. Tana kwance kan bed. Amsa sallamar shi tayi, bata kalle shi ba saboda kunyar haɗa ido take da shi. Zama yayi gefenta, ya janyo ta jikinsa ya rungume. A hankali ya ce, "My Khadi, kiyi haƙuri. Bana so wani abu ya same ki akan abin da na miki jiya. Na ce wa Hajiya baki lafiya saboda ko za ta miki wani dubara nasu na manya. In kuma a asibiti za mu je su duba gurin, sai mu je. Ko hankalina zai kwanta." Sai da ta ji kunya akan ya faɗa wa Hajiya kafin ta ce wani abu. Suka ji sallamar Hajiya ta shigo. Hakan yasa yayi saurin sakinta ya sauka daga kan bed ɗin. Yana amsa sallamar Hajiya. Shigowa Hajiya ta yi tana yi wa Khadija sannu. Kan Khadija a ƙasa ta gaishe ta. Hajiya na hararar Yaya Muhammad ta ce, "In ka ga dama ka kama ta mu je asibiti." Bata jira cewarsa ba ta fice. Hijab ɗin da Khadija ta zo da shi jiya ya saka mata. Ya ɗauke ta cak. "Yaya, dan Allah ka ijiye ni sai ka taimaka min na yi tafiya." Share ta yi tana a hannunsa ya rufe ɗakin ya nufi parking space da ita. Hajiya na tsaye a bakin motar Yaya Mahmud. Ajiye Khadija yayi ya buɗe ƙofar motar, Hajiya ta shiga back seat, ya saka Khadija front seat. Kafin ya shiga suka nufi asibiti. Zaune suke gaban Dr. Sadiqat, Hajiya da Khadija, yayin da Yaya Mahmud yana waje bayan ya musu cuku-cukun ganin doctors mace saboda bai son namiji ya duba mishi mata. A hankali dakta ta ce, "Gaskiya sai an mata ɗinki. Bai ji mata ta sauƙi ba, kuma yarinyar ta yi ƙoƙari wallahi saboda ya ji mata ciwo sosai." Salati Hajiya ta yi cike da tausayin Khadija. Dakta ta ci gaba da cewa, "Amma a kula da ita gaskiya, ta dinga zama cikin ruwan zafi da gishiri. Kuma sai ta yi 30 days ko 3 weeks tukun za ta iya zuwa gurin mijinta." Ita dai Khadija kanta a ƙasa. Hajiya ta amsa da cewa, "Insha Allah zan kula da ita." Kan ɗan bed ɗin doctor ɗin ta kwanta. Bayan fitar Hajiya kafin doctor ta fara aikinta. Ana ɗinkin tana kuka gwanin ban tausayi saboda zafin da take ji a gurin da kuma ɗinkin, duk da an mata allurar kashe zafi. Sai da aka mata ɗinki a gefe biyu kafin aka mata allurar bacci. Yaya Mahmud mancewa yayi da kunya. Hajiya na fitowa ya fara tambayar ta Khadijansa. Harara ta zabga mishi kafin ta ce, "Ka kyauta abin da kayi. Ga ta can ana mata ɗinki saboda ka ji mata ciwo ba na wasa ba. Sai ka sami abin faɗa wa Alhaji, dama na mishi bayani da zan fito. Khadija kuma sai bayan wata 2 za ta koma gunka. Sashe na zan mai da ita tunda baka da kunya." Cikin damuwa da tsantsar tausayin Khadija ya fara ba wa Hajiya haƙuri. Tsaki ta ja haɗe da cewa, "In ka ga dama ka je ka ce wa su Ummi su baka breakfast ka kawo. Na san sai azahar mu da komawa gida." Bai ce komai ba ya fice daga asibitin yana jin dama ya barta bai mata komai ba. Bayan ya kawo breakfast ɗin ya juya ya koma gida saboda ganin Khadija bacci take yi. Anti kuwa sai da Hajiya ta kira ta ta sanar mata. Bayan ta gama mata faɗan ta yi daidai ai da ta bari Khadija ta bi Mahmud ɗakinsa. Murmushi kawai anti ta yi bata ce komai ba. Yayin da Abba shi ma sai da ya zo ya duba jikin Khadija tana bacci. Ya kuma ji daɗin yadda Hajiya ke kulawa da ita babu nuna mata ƙiyayya. Wanka Yaya Mahmud yayi ya shirya cikin suit farare. Ya gyara suman kansa da sajensa yayi luf akan kyakkyawar fuskarsa. Wani kyau yayi na ban mamaki. Ya fito a angonsa sak. Sai ƙamshin turarensa na musamman jikinsa ke fitarwa. Babu abin da ya sa wa cikinsa saboda damuwar halin da Khadija take ciki. Ya san ita ma bata ci komai ba. Rufe ƙofar ɗakinsa yayi ya wuce parking space saboda Nura ya kira shi ya ce ya iso. Da ido Nura ya bin sa da shi kawai yake. Cike da tsokana ya ce, "Abokina, da alama fa ka angwance saboda jikinka ya nuna hakan. Don Allah ka yi wa Abba magana na turo magabata a yi maganar aurenmu da Zee, ko na samu na bi layinku." Guntun murmushi Yaya Mahmud ya saki yana shiga motar ya ce, "Kai da baku daidaita da ita ba, saurin me kake ne? Kake gani ko? To jiya mun kai awa 2 muna waya da ita. Ko yau na kira ta na tura mata message. Ta mun reply kuma." Taɓa baki Yaya Mahmud yayi kafin ya ce, "Sai ka fara zuwa zance. Hakan zai sa Abba ya fahimta sai ya ce ka turo."
Nura ya ce, "Ai kuwa za a gaji da ganina gidan nan saboda zuwa na anytime." Ya faɗa yana tada motar suka hau hanya. Cikin tsokana Nura ya ce, "My man, wannan kyau da kayi haka,
Khadija ta yarda ka fito haka sai an yi mata ƙwace?" Yaya Mahmud na murmushi ya ce, "Babu macen da ta isa ta ƙwace wa my Khadi ni." Nura ya ce, "Kamar yadda babu wacce za ta ƙwace wa my Zee ni ba?" Suna isa ofis
Yaya ya je yayi signing kafin su shiga meeting. Bai ɓoye musu komai ba, ya sanar musu halin da ya tsinci kansa a baya. Daga nan aka kori yaran Alhaji Mudi daga aiki. Wasu suka fara ƙoƙarin rubuta jarida akan abinda ya faru. Nura kuwa asibitin da su Alhaji Mudi suke suka wuce shi da Yaya Mahmud.
Alhaji Ayuba ya ji jiki saboda dukan da Alhaji Mudi ya mishi akai. Alhaji Mudi ya wartsake sosai, matsalarsa rashin gani kawai. Zuwan su Yaya Mahmud asibitin shine sanadin tona asirin komai. Alhaji Ayuba na kwance kansa nannaɗe da bandeji. Ya dinga kora musu bayani ana mishi bidiyo. Daga ƙarshe ya roƙi Yaya Mahmud gafara, ya ce ya yafe mishi. Gaba ɗaya asibitin ta hargitse da kace nace, yayin da Alhaji Mudi yayi baƙin cikin tona asirinsu da Alhaji Ayuba yayi. Ibi kuwa kuka kawai yake yi, sai da ya gwammace da ma mutuwa yayi da ganin wannan baƙin cikin. Nura kuwa bayan sun ɗauki rahoto na komai da komai, suka yi sallama da Yaya Mahmud zai koma gun Khadija. Nura kuwa ya sanar mishi yanzun da yayi sallar azahar labaran ƙarfe 2 na gidan TV na yau za a watsa komai. Kankace me gwamnati da jami'an tsaro sun karɓe komai na su Alhaji Mudi da Alhaji Ayuba. Yaran Alhaji Mudi sun watse, kuma asibitin sun sallame shi da koran shi. Shi ma Alhaji Ayuba saboda bai da lafiya aka bar shi. Sauƙin Ibi, mamansa na gidanta da ta siya a baya. Can ta koma da kayansu da 'yan kuɗin da suka ciro a banki. Da misalin ƙarfe 2:30 na rana, Hajiya Rabi da Khairat na zaune a falo suna kallon news. Kawai suka ji mai gabatarwa ya fara da cewa, "A yau za mu nuna muku wani abu na ban mamaki da al'ajabi akan ɗan majalisa Alhaji Mudi da mataimakinsa Alhaji Ayuba. Sun cutar da matashin ɗan jaridar nan mai tashe a yanzu, wato Mahmud Adam Shema." Da sauri Khairat ta dubi Hajiya Rabi suka haɗa ido. Kafin su yi magana, aka nuna fuskar Alhaji Ayuba yana magana kamar haka: "Mu ne muka yi masa asiri ya makance wata 3 da suka wuce. Gashi abin ya dawo kanmu saboda ya warke. Dama dodonmu ya sanar mana hakan zai faru in har ya warke. A yanzu mun fita daga ƙungiyar 'yan shan jini, sai dai mutum bakwai a ciki." Ya lissafo sunayensu kafin aka fara nuna fotunansu. Idanun Khairat suka tsaya ƙyam akan fuskar foto ɗin Jamil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jamil, ka cuce ni. Allah ya isa tsakanina da kai. Dama kai matsafi ne. Matsafi na aura ni Khairat, ta faɗa tana sakin kukan baƙin ciki. A rikice Hajiya Rabi ta ce, "Yanzu Mahmud ashe asiri ne aka yi mishi kuma ya warke kenan? Lallai duk wanda ya biye wa son zuciya yana tare da dana sani. Dole zuwa anjima na je na dubo shi da jikin. Allah ya sa Yaya Hakima ta yafe min. Ƙila Mahmud ya aure ki in ta haƙura."
Ko ya amince, wallahi ba za ta aure shi ba. Na riga na sanar da Alhaji Muktar komai akan abin da ya faru. Saboda haka aure tsakaninta da Muhsin babu fashi. Muhsin ɗan Alhaji Muktar, yayan baban Khadija. Abba ya faɗa yana tsaye a bayansu. Kasancewar shigowarsa kenan ya samu labarin komai akan abin da ya faru. Ana ta yayatawa a gari da midiya ma baki ɗaya. Da gudu Khairat ta tashi ta nufi ɗaki. Abba ya ja tsaki haɗe da cewa, "Kin ji kunya Rabi wallahi. Kin kuma bani kunya nima a idon jama'a. Jama'a an yi zaton nima kwaɗayi ya sa ni na ɗauki aure 'yata na bashi. Shin Alhaji sau nawa zan baka haƙuri ne? Aikin gama ya gama, haka Allah ya tsara sai hakan ya faru. Na kuma yi nadama da dana sani. Fata na na shirya tsakanina da 'yar uwata. In ka bani izini, zan je da dare na nemi gafararta don Allah." Taɓa baki yayi.
Haɗe da cewa tunda ta kwaɓe miki, ai dole kiyi nadama. Kowa ya tuba don wuya, tubansa bai yi ba. Saboda haka sai ki je, ga hanya nan. Yana faɗin hakan ya wuce part nashi. Yaya Mahmud kuwa sai da yayi sallar azahar kafin ya kira Hajiya.